Ga ruwa, ruwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa.
Wani shege a garin nan. Ba wani shege a garin nan. Kai da bayan ka gama cinye ta, waye kai? Me? Waye kai? Kai. Waye kai? To kai. Girman Allah zo ya daga maka faka. Malam, kai sai kuma mu zo mu hau layi da kai, sai ka riga ɗiban ruwa kuma ko? Na yi gidan su dan jana na je. Yan ba da ruwa wai. Kai ne wannan ne kare ba kawai. Ni wani a rayuwa ta.
Yar garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa.
Ruwan banza ya samu. Ba mu samu kuɗi ba, ba mu yi ciniki ba ba. Ruwan za mu ci ba. Allah ya taimake mu, za mu ci da. Haka ne.
Kai ka fi kowa sanin ya aka yi. Da ka zo gidan ruwan nan, ka ga tanki, ka ga pipe, ka ga mita, ka kunna.
Jiya mun yi magana da mutumin ka, mun ba shi kuɗi ruwan mu.
Waye mutumina?
Mai gidan ka muna.
To mai gidana daban, ni ma daban. Ruwa ne za ka ɗiba ya kawo kuɗi. Jiya ma ka ɗiba ba ka bani ka ka ɗiba ba ka tsohon macuci ne kai.
Shehu da Allah, ka bar mu mana, jiya da mu doka ruwan nan ma ba mu yi ciniki shi ba fa.
Wallahi ƙarya kake.
Ba mu da ko kwandala da za mu ɗebe shi, ka bari kawai. A dan ba ka bari ba ma za mu je maka ruwan ka ka shanye kai kadai kawai.
To ai kai ɗan gwari matsala.
Wannan dai ka san yadda a duk duniya na yadda in rasa komai. Ba na son ɓacin ran. Makarantar nan tasu akwai wani ana ce masa Balala. To ya kamata a ce ka taka masa. Yana akwai damuwa, yana ɗan takura ma yarinya. Ka san yara 'yan makaranta da suke tashan balagar nan. Ya kamata a taka masa birki. Komai za ka iya yi in dai akan yarinya, amma ba na son aikata. Komai ka iya aikata. Ko da da gashin baki. Don ba mu ina sani sai dai kawai tsaya. Zan zuwa kai
A je mu kawo maka dala, ka taimake mu ka ba mu ruwan nan. Shi kenan, Allah maka albarka. Ka taimake mu ba. Ka taimake mu. Ka taimake mu.
Kasan ba wai wani mutunci ne da
A dai mun sayar ma za mu kawo maka kuɗin. Kuɗin mu ka san da ce muna yi noma ne, kuma ruwa ma da ba mu sayar ba muna kai shi gona ne. Shi ne dalilin da ya samu.
Eh to kuma ka yi dabara tun da noma ake.
Shi ne kuma ka ga ko doya mun noma shi ba muna kawo maka ba.
Da Allah kai surutun ka ba karewa. Ibi in ka dawo wallahi ka ban kuɗi na. Billahi la ilaha illa huwa sannan aka
Ba damuwa, mun gode. Shi kenan, shi kenan mutum na. Mun gode, mun gode.
Kunna, kunna, kunna.
Mun gode, mun gode. Tun da ya bar mu mu ba dai mun je mun dawo dole ne mu kawo mishi. Saboda mutum ya kawo maka ruwa guda ɗaya, guda biyu, ka ɗauka ka kawo kuɗi ba. Yana da kirki mutumin Kano, mun gode. Ka gani ga shi mun samu ruwan mu. Kuma ka ga dama tun da muna son mu je mu sayar da ruwa ne.
Ina jiran ka faɗan gwari.
Ba komai, ba damuwa, za mu kawo maka.
Yawwa.
Za mu kawo maka.
Kai, da Allah ku dakata, wai me muke yi a nan ne? Mu kama hanya mu tafi mana.
Ke rabu da Mumi da shegen shiriri ta, ban san me ta gashi lecturer nan masifaffen bala'i ko me take yi oho.
Zan tambaye ku mana, in dai da kuɗi, me ne damuwar ku? Akwai 'ya'yan bankin nan fa. Haba.
Ai wani lokacin kuɗin ba sa amfani. Ke, zan jin gaya miki, kuɗi duniya ce. Idan kana da kuɗi ko ma wa za ka iya mishi.
Zance kike yi? Ya za ki ce kuɗi ba sa amfani? Su ne ma masu amfani. Kuɗi ba abin da ba zai iya yi su ba.
Ni dai dan Allah ku bar wannan abin kawai, ku kama hanya ki ja mu tafi dan Allah dan Allah.
Ruwa.
Banza, eh, kamar ya koma ya wala. Yaran nan da bai gida. Wannan mata da alaji ce. A wannan mata da alaji ina nan. Ga kamfanin da zan ci banza banza ta faɗi. Zo in ci banza. A wannan mata da alaji. A banza ta faɗi bari ya zo. Wannan mata da alaji ce. A banza ta faɗi ci banza ke. Na kwana sa a kamfanin ci banza.
Malam, lafiya na ga kana taɓa mun mota, me ya faru?
To da alaji nake nema.
To ai wannan mota na ne, ba motar dan Alhaji ba.
A to ni na samu alaji.
To me kake neman dan Alhaji?
Wallahi kin ganin nan fama nake da kurar ruwa, ni ne gyaran canza tip, canza taya, mai abun nan gyaran shop. Duk daga nan kugu na ciwo. Haka zan tara na aure.
Kuma gaskiya haka ne fa.
To kin gani?
To yanzu ka san me za a yi? Idan ka kwana. Ofis ɗin dan Alhaji yana nan, sai ka je ka same shi sai.
Baba. Wallahi Allah baba. Ina kwana.
Kai da karo gidan ku.
Baba, dama mahaifina ne ya turo ni. To wallahi baya jin daɗi. To kuma shi ne sai jin daɗi wallahi yana tari kuma da yawan fitsari.
Yana in ya fitsari yana jin zafi?
Eh, yana jin zafi.
Ai sanyin mara kenan. In ka ce min yana tari, to ai ka ga shi ne yana tari. To sanyi ne ya mura wannan.
Gaskiya ne.
To ba komai. Yanzu zan baka wani magani sai ka kai masa. Kana ji ko wannan? Idan ka zo ka kai masa ko kunu. Idan kuma baya son ya sha magani a waɗannan abubuwan guda biyu, to ya samu shayi. Ya ɗebi rabin cokali ya zuba, ya samu lemon tsami ƙwaya ya yanka ya zuba.
To.
Ka gane ai abin da nake Yawwa, ya zuba.
Na gane, na gane. Na gane.
Ya matsa ya sha.
Na gane.
Insha Allahu za a samu afuwa.
Na gane. To baba, Allah ya saka.
Sai ka ce ya samu koko ko kunu. Sai ya ɗebi rabin cokali sai ya sha. Idan kuma ba zai iya shan magani a koko ko kunu ba, to ka ce ya samu ruwan shayi. Sai ya samu lemon tsami ƙwaya biyu ya yanka. Ka gane ko? Sai ya matse sai ya sha. Insha Allahu Allah zai ba shi lafiya. Ka gane ai ko? Ai mahaifinka ai amini na ne. Ai wajen babanka ka zo. Ba sai ya ba da komai ba. Nan gaba dai tunda yanzu yana cikin wani hali. Kar ka damu, in ka je kawai ka ba ka ce ga ni je ni taimako na ne. Ka ji ko? Ya dala ka ce ina masa samu. Sai na samu. Je ka dai, je ka dai.
Sai an jima.
A kaga Alhaji.
Na?
Zo mana. Idan na samu lokaci, zan eh a cikin da Allah. Allah ya ba da afuwa.
Na kira ka ne akan maganar da muka yi da kai a baya. Idan baka manta ba. So, ina nan akan bakata har yanzu. Na son cewa ka haƙura da wannan kes. Na cewa ka haƙura da wannan kes ɗin. Saboda in baka manta ba, na taɓa gaya ma cewa duk abin da haƙuri bai bayar ba, to rashin sa zai kai. Ina maka magana ne a bisa koyarwa ta addinin Musulunci.
Dakata. A bisa koyarwa addinin Musulunci bata ce in an cutar da ni in nemi haƙƙina ba?
Baka fahimce ni ba har yanzu.
Ya zan fahimce ki kina gaya mini cewa wai saboda koyarwa addini ne kike ban wai in haƙura saboda an cutar da ni. So ni zan nemi haƙƙina. Idan kina ganin cewar ba za ki iya yi da wannan kes ɗin ba ne, ki gaya mini. Ni zan tafi gaba, zan nemi haƙƙina dan na san zan samu. Amma ba na son ƙara jin wannan maganar daga bakin ki cewar saboda koyarwa addini ne. Na samu tarbiyya addini yadda ta kamata.
Kawai idan za mu yi magana ni da ke mu yi kawai. Tarbiyya na riga na gama samun wacce zan samu. Kuma ba don kasancewar ki ma jami'ar 'yan sanda ba, da ke ba ki da matsayin ma da wai ina harkokina na kasuwanci na ki dinga kira na yau, ki kira ni can, gobe ki kira ni nan wajen. Wannan ma ya saba wa aikinku na 'yan sanda masu ƙaramin ƙarfi da aka cuta.
Dakata mana. Koya min aiki na za ka yi ko kuma me kake nufi? Kana nufin ban san abin da nake yi ba? Ko ban san aiki na ba? Hmm?
Alamu sun nuna haka.
Ya kamata ka san. Ba wai ina nufin ka haƙura da ƙarar nan saboda na kasa ne ko kuma saboda ba za a biya ma haƙƙinka. Kamar yadda kake da haƙƙi, ita ma tana da haƙƙi. Ko ba haka ba?
So a baiwa kowa haƙƙinsa mana. Me laifi a ciki? A ba ta haƙƙinta, a bani nawa. That is what I'm looking for.
Okay? Fine, tun da haka kace.
Kinga, idan ba za ki iya da case ɗin nan ba, ki bani dama. Zan je in nemi haƙƙina a gaba. Ki releasing ɗin case ɗin daga station naku. Ni zan nemi haƙƙina a gaba. Tunda ke na ga cewar ko da yaushe da maganar da kike gaya mini.
Na ga dai alamun so kake ka koya min aikina. Amma dai
So, kina nufin ɗaukaka ƙara kenan?
Ka je ka yi abin da ka ga
Kin kyauta, na gode. Haka na yi tsammani. Kafin faruwar hakan daman na yi tanadi. Na gode.
Ruwa mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi ma garkuwa. Yar garuwa mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa.
Amma abin da nake so kana ji, ina so Allah da zai taimaka zai sa.
Assalamu alaikum.
Amu wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amu wa alaikum salam. Ya sannu ku da zuwa.
Yawwa Alhaji.
Da na ce ku zo ƙarfe 2, a ƙarfe 2 sai ku zo ƙarfe 4.
Wallahi ka san harkokin ne dai gashi na Alhaji wallahi.
Gaskiya kuna bani matsala wallahi.
San yanayin rayuwa.
Eh, gaskiya ne.
Sai a hankali. Kuma ka san suna ɗan gyaran titin nan ne.
Eh, gaskiya ne.
An ɗan samu gosulo.
Ok, to bismillah.
Ga takardun.
Ok, bismillah.
Takardar nan.
Ok, takardar ce wannan?
Eh.
Ok. Ɗan duba bayanan nan saboda. Kuma bira ya kira duba. Assalamu alaikum. Lukman Sasi. Gaskiya yanzu dai, a yanzu dai lokacin nan da ake ciki.
Alhaji Abdul, ya kamata, ya kamata, ya kamata.
Ina waya kana ta damuna.
Ya kamata a duba mu wallahi. Ka san muna sauri ne, ana jiran mu ne.
So wace kar ka damu. Abin da yake faruwa samu damar yi muku signing ba yau sai dan jibi. Saboda yanzu ma a Lukman na kira na. Ina da ofis yanzu yake sa mu tattauna akan wasu abubuwa. Wannan bawan Allah ta
Dai me kake so ka ce mana ne? Ai mun sa hannu ne ko ka sa hannu kenan komai ya.
Abin da yake faruwa da Allah ku yi haƙuri, bari in je. Ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri. Ba zai yi yau da Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri saboda zan ɗan fita ne, ina sauri. Zan ɗan fita ne. Kar ku damu. Ku damu mantuwa. Eh. Ku yi haƙuri, kar ku damu. Ai, da Allah ku yi haƙuri.
Ba wani
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
Wani abu a ƙasa.
Amma dai mutumin nan mutumin banza ne. Kawai ya mana signing ɗin.
Signing ya gagara tun jiya? Muna zaune? Ba kuwa mu je kawai. Amma lallai.
Ku yi subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, sa'annan ku yi sharing.